Wato mun kuma ziyarci wata rijiya da ake kira Bi'ir Usman. Sha'ibu Ibrahim Shabor ya ce mana, a zamanin da can, kun sani nan ƙasa ce mai wuyar ruwa. Mutanen Madina dukkanin sukan zo sayan ruwa daga waɗanda ke da rijiyar nan. Sukan wahala ainihin ga mutum da kuɗinsa, amma kafin ya kutsa ya sayi ruwan aiki ne. Wani kuma yana buƙatar ruwan, amma Ubangiji bai sauƙaƙe masa kuɗin saya ba. Lokacin da Sayyidina Usman ya lura da wahalolin jama'a kan ruwa, sai ya rarrashi masu rijiyar suka sayar masa da rabin rijiyar. Ya ce dukkan ruwan da ake ɗiba, rabin nan ya ba da shi sadaka ga jama'a fi sabilillahi wa rasulihi. In ji Shehu Ibrahim Shabora. Allah gafarta wa mazan jiya. Mun sha ruwanta, mun kuma yi alwala. Mun kuma ziyarci wani masallaci da ake kira Masjidul Fatihi. Waɗansu kuwa sukan ce Masjidul Handik. Annabi Muhammad, tsira da amincin su tabbata gare shi, an ce ya sha yin sallolin nafila a cikin wannan masallaci. Akwai waɗansu masallatai biyar kuma kusa da wannan masallaci. Dukan sarakunan Turkawa ne suka gina su sa'ad da ƙasar Makka take cikin mulkin Turki. An ce guda huɗu an gina su ne domin darajar halifofin nan huɗu na farko. Sannan mun ziyarci masallacin da ake kira Masjidul Ijabati. A can muka ga inda kabarin Aril ibn Jafar Siddiq, ɗaya daga cikin jikokin Fatima. Shehu Ibrahim Shaboro ya ce a zamanin sarakunan Turkawa, 'yan kasuwa masu ƙetarawa cikin ƙasashe da kayayyakin da suke ɗanyu, in an kama su, wannan gidan na jikin masallacin da ake kai su ana ɗaurewa. Kabarin sai na cikin wani ɗaki ne, amma ba barin kowa ya shiga ciki. Shi masallacin da aka gina a waje ɗaya yake. Nan muka yi sallolin nafila, ko ina muka ziyarta mukan yi nafilolin nan. Mu roƙi bukatunmu ga Ubangiji Maɗaukaki, mu nemi albarkar wurin da muka ziyarta. Ranar 3 ga watan Yulin 1956, Alhaji Usman Mani ya buga mini allurar penicillin domin wata muguwar mura da na tafi da ita. Hanci na ya cika da ƙurarraji, har ma sun fara ɓuɓɓulowa a fuskata. Ya bani waɗansu ƙwayoyi ya ce in rinƙa haɗiya kuma. A ran nan bayan sallar magariba kafin a yi ta isha'i, na zaga harami domin in saurari masu hadisai. Ran nan abin ya ci matan lifida, har da babban limamin Madina cikin masu yi. Malamin an kewaye shi, an kuma kewayewa, an ƙara kewayewa. Yana zaune kan wani dakali na al'amudin masallacin. In yayi wata maganar sai ka ji bakuna wajen 500 sun ce la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ko ina mutum ya zaga, masu hadisai suna faɗar albarkacin bakinsu. Ka ji ana ya jama'atul muslimina. Masu karatun Qur'ani suna yi, masu karatun dala'ili suna yi. Abin malam sai wanda ya gani. Masu wurde-wurde suna yi, masu ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yi. Tun zuwan sa Alhaji Salihu Garba Mai Dina, dama abokina ne ainihin, gashi kuma ya sha zuwa hajji, don haka sai kawai na samu abokin yawo yana nuna mani wuri-wuri. A kullum ko da rana ko bayan sallar azahar ko la'asar kasuwa mukan je. Kayayyakin sha'awa a wurin Alhaji lallai akwai su jingim a kasuwar Madina. Alhaji Salihu Garba shi gashi da ɗimbin kuɗi, babu abin da yakan gagare shi saya. Amma wani sa'i sai in ga wani abu mai kuɗin gaske, sai ka ji ya ce da ni, "Alhaji, sai wannan mana." Na ji kuɗin sa na ce, "Wu, ai ba ni da kuɗin saya." Sai ka ji ya ce, "Karaya gare ka." Alhaji Salisu Garba ya manta abin da nake ce masa, ni almajiri ne. Wato a kullum bayan sallar isha'i mukan tafi wani kantin cin abinci da muka gane a bakin kasuwa. A zube mana abinci mai lafiya a tebur mu buga, sannan mu koma masauki. Alhaji Salihu ya sauka a wani fili mai yawan dabino da ruwa yana gudu. A kullum mukan je can mu huta rana ta yi rana. Wurin ya cika da waɗansu irin mutane waɗanda ba mu jin harshen su, amma su suna son su ji muna yin Hausa. Sukan so mu yi taɗi, amma ko ƙala ba mu ji nasu, su kuma haka. Ni mun rabu da Alhaji Salihu nakan tafi namu masaukin. Ina zuwa sai ka ji Alhaji Muhammad Bello Magajin Gwandu ya ce, "Wanga mutum daga wace nahiya? Ga abincin ka nan." Ni kuwa na ƙoshi. Domin Magajin Rafin Gwandu Kamar mun fito ciki ɗaya da shi ne, ba ya so ya ga abin da ya dame ni. Tun kafin in tafi hajji, wani ya ce min ai tafiya irin wannan sau da yawa sai ka ga Allah ya haɗa ka da wani na wata ƙasa a can. Ku yi ta sha'anin ku tare, ku ci, ku sha tare. Haka muka yi da ni da magajin Rafin Gwandu da Alhaji Yakubu. Wannan tafiya in an dube ta za a gane na yi ta cikin farin ciki. A masauki na dai, ka ga gani tare da abokai masu daɗin kai, masu daɗin tafiya. In wajen yawo ne da sauran waɗansu ma'amalolin, ga su Alhaji Salihu Garba, su Alhaji Hamza na Iko, da mutanenmu na Kano da na Zaria, da sauran jama'a jirgin da na sani suka sani kuma. Sau da yawa nakan tafi wurin Alhaji na Begu da mutanensa kamar ina Kano, na je wajen na Zaria kamar ina Zaria. Na damu Alhaji Salihu ina so a yi mini irin haƙorin nan na zinariya. Muka tafi wajen likitan haƙora, ya ce in koma kashe gari. Na koma, ba shi da sukuni. Sai wani abokina ya ce ai akwai wani likitan. Muka tafi. Shi wancan likita na farko a wani ƙaramin ɗaki yake yin nasa aikin. Wannan kuwa a rumfarsa ta kasuwa yake yi. Na duba na ga mutane da yawa suna jira. Na sake hangawa sai ga wani bayarabe zaune a kujera ana kankare waɗansu haƙoran nasa domin a maƙala masa na zinariya. Ina tsaye ina kallo, likitan ya saka masa wani irin ɗan zarto ya kunna lantarki. Injin a jikin zarton ya fara aiki. Ji kake tsit tsit. Naga mutum ya ta mutsuniya. Likitan ya dafe masa kai gam. Na ce da abokin tafiya ta, yaya mutumin nan yake gocewa, da zafi ne? Ya ce wai zafi kai, ai zafi gare shi. Sai na hango jini yana tsiyaya daga bakin bayaraben nan kamar ya ce wayyo Allah. Amma kunya ta hana shi, gama akwai matansa a wurin. Ganin yadda bayaraben nan ke shure-shure, ai sai na karya kwana. Likita ya ce ta'al ya haji. Na ce sai gobe. Alhali kuwa na san goben ne za mu tashi. Sai Alhaji Salihu Garba, sai Alhaji Magajin Kafi, da na faɗa musu me za su yi in ba dariya ba. Amma daga lokacin nan suka daina jin ina cewa ina buƙatar haƙoran zinariya. Ina ganin wannan zarto shi kansa ma zai girgiɗe wa mutum waɗansu haƙoran nasa in ba su cika ƙarfi ba. Yanzu da yake tashinmu daga Madina ya zo, ina son yi magana akan wannan masallacin na Madina. Wannan magana da wuya take, domin kuwa kwatanta wannan masallaci ga wanda bai gan shi ba, wuya gare shi. Babba ne dai, alal misali yana kashe ne kashi uku. Kashi na farko shine ainihin inda kabarin Manzo sallallahu alaihi wasallama yake, tare da kabarin Halifa Sayyidina Abubakar da na Halifa Sayyidina Umaru. A nan wurin akwai mambarin Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi. Kashi na biyu shine ƙarin da sarakunan Turkawa suka yi wa masallacin. Kashi na uku kuwa shine ƙarin da marigayi Sarki Abdulaziz Ibn Saud ya fara, ɗansa Sarki Saud na farko yake ƙarasawa a yanzu. Masallacin yanzu ya zama tafkeken gaske. Akwai manyan filaye guda biyu a cikinsa waɗanda ba su da rufi. Yana cike da al'amudai masu yawan gaske. Ga fitilun lantarki, ga waɗansu rataye-ratayen ado suna lilo, ga ayoyin Ƙur'ani rubutun ƙarfe ko'ina a jikin bangwayen tsohon masallacin da ƙarin da Turkawa suka yi. Sabon ƙarin kuwa ga ayoyin nan an fara rubutawa. Ga waɗansu samfurin fitilu irin waɗanda har ni har yawon duniyar da na yi ban taɓa ganin irinsu ba. Masallacin nan yana da ƙofofin shiga da yawa. Babbar ƙofar dai ita ce Babu Salam. Akwai Babun Nisa'i, wato ƙofar da mata suke shiga. Dukan wani babban masallaci har shi har girmansa, kafin lokacin wata sallah ya yi, magariba ce, la'asar ce, ko sallar safiya, ko azahar, ko isha'i, lallai sai mutum ya rasa inda zai samu wurin zama a cikin filin balle can ciki. Dubi tsananin rana irin ta Madina, wadda ban ji kamar ta ba, amma mun sha yin sallah a rana don cikar jama'a. Mutum ya yi kamar ya yi ihu don zafin rana a jiki da ƙafa da kai. Mutum baya iya yin minti guda bai motsa ƙafarsa ba, ko da akan shimfiɗa yake tsaye. Wato tun saukar mu Madina aka tara fasfot namu, aka ce sai tashin mu ya zo za mu karɓa.
Ƙasa irin wannan lallai mutum ba shi da isassun kuɗi, lallai kuwa zai yi hajji cikin wahala. Ko me kake so za ka samu, amma in aljihunka da nauyi, kuɗin karɓar fasfot daban, kuɗin awon kaya daban, kuɗin ɗora kaya a sikeli daban, kuɗin kai can cikin bas daban, kai komai kuɗi. Ni abokan tafiya ta suka wakilta akan abubuwa irin waɗannan. A koyaushe nakan kewaya ofishin masu jirgin sama domin in ji ranar tafiyar mu. Mu muna son ƙara kwanaki a Madina, amma su sun ce ba za mu wuce kwanaki 7 ba. Na yi rarrashi har na gaji. Yadda akwai waɗansu ƙofofi waɗanda sai mata kawai ke shigowa ta cikinsu, amma babbar su ita ce babu nisa'i. In har mutum yana da zarafin hangen inda matan nan ke zaune, zai gan su dubbai. Wataƙila mazan da ke zuwa a masallacin, lallai matan sun yi misalin rubu'insu. Ba a yarda ko kaɗan maza su hautsina da mata, ko da wurin zaman maza ya cika. Duk inda inuwa take an cika ta, in namiji ya zo ko da akwai sauran wuri na inuwa a sashen mata, tilas namijin nan ya zauna a rana. Haka mace in wurin zaman ya cika, in wata ta zo ko da da ragowar wurin inuwa a sashen maza, tilas ta zauna a rana, amma ba za a yarda ta shiga cikin maza ba. Akwai askari musamman da ake kulawa da wannan shiri. Wani lokaci in wata mace ta bakinta ta ratso ta sahun maza, ko da wucewa za ta yi zuwa sahunsu, inda ya askari ya ganta kuwa ya kuma da ita ta shigo ta ƙofar mata, ko kuwa ya sa ta a gaba sai ya kai ta sahunsu tukuna. Sai ka ji a'udhu billahi minash shaitanir rajim, me ya biyo da ke ta nan, me ya kawo ki cikin maza, ya salam. Haka kuma in namiji ya bakinta ya matsi sahun mata, sai askari ya lulluɓe shi da faɗa, ya tashe shi, tilas ya sake mazauni. Irin waɗannan askarawan sukan yi ta girmaya tsakanin sahu-sahu, in sun ga wani abin da bai kamata ba su tsawata. Akwai waɗansu mutane a can da a can ana kiransu babanni. Shehu Ibrahim Shabora ya faɗa mini su 120 ne a Madina. Aikinsu shine lura da sha'anin masallaci. Abin sha'awa game da waɗannan mutane shine ni dai waɗanda na gani dogayen gaske ne. Akwai bare-bari, Fulani, Larabawa da sauran waɗansu ƙabilu a cikinsu. Su sukan sa doguwar zahariya wadda hannayenta suka cika tsawo har suka wuce tsawon hannun mutum. Sukan yi ɗamara da wani ƙyalle su tuma naɗi irin na Larabawa. Waɗannan mutane suna da kwarjinin gaske, su ma aikinsu kamar na askarawa ne. Sha'anonuwan masallaci na hannunsu. Yawanci wani sha'anin da ya gama da mata suke kula da shi. Idan mata za su ziyarar rawar Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, baba za ka gani yana bin su ko yana gaban su yana kore musu hanya. In wata za ta bauɗe don cikowar mutane, sai ka ji haramun wallah. In wani namiji ya kutso kai ta tsakanin mata, sai ka ji ma a satak haza qabihun haramun a'udhu billah. Wata rana dubban mata suka tasan maratsa wuraren mazaman maza ta fuskoki daban-daban, domin zuciyarsu duk tana kai wurin ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mata suka bazamo, ka san sha'anin haji yadda yake, irin aikin da mutum ke niyyar yi shi kadai ke zuciya ta sa. Sai babannin nan suka fara kai kai, masha Allah, haramun kabihun. Ina mata suka taho da kakaka. Nan na fara ganin amfanin dogayen hannayen tagoyin babannin nan, domin da su suka riƙa bugun matan, bugun kuwa ba wani mai ƙarfi ba. A wuri irin wannan da an ce da mutum in abin da yake yi nan haramun ne, sai jikinsa ya yi sanyi ya shiga istighfari. Da ƙyar babanni da su askarawa suka shirya matan suka kai su ga ziyara. A masallacin Madina akwai dubban tattabaru ɓula-ɓula. Jama'a sukan yi ta kawo musu alkama suna watsa musu sadaka a cikin filayen nan na masallacin, domin kuwa yawan alkamar da ake kawowa in ba mutum ya tona ba, ba zai ga rairayin cikin filayen masallacin nan ba. Duk ko ina alkama ce mutum zai gani, ta zama kamar ita ce rairayin wurin. Madina kamar sauran wuraren da na gani a ƙasar Makka birni ne mai duwatsu. Ganin su ya tuna mini har na tambayi Shehu Ibrahim Shabora, waɗanne irin namun daji kuke da su a nan?
Ya ce ƙanana ne, akwai kuraye. Na ce kuraye? Ya ce i, akwai diloli kuma, akwai macizai gawurtattu, akwai zomaye. Na tsammani su kenan. Tsuntsaye ma muna da su iri-iri. Shehu Ibrahim Shabora ya san ƙasar Makka, an kuwa san shi a ƙasar Makka. Ya ce ni ɗin nan da kake gani na Alhaji Abdulkadir, ina da fada a wurin marigayi Sarki Abdulaziz Ibn Saud. Ina cikin sojansa da suka yi yaƙe-yaƙe, na kuma ga alamar jaruntaka a fuskarsa. Ya ce Allah gafarta wannan tsoho, in ya zo Madina ko na dare a nemo ni, mu zauna mu yi ta taɗi. Ɗansa ma bai sake ni ba wallah. Ya ci gaba da cewa da can mu ta ba mu da mutunci a wurin 'yan ƙasar nan, amma Ibn Saud ya ƙwato mana shi. Yanzu akwai takar jingima a cikin sha'anunuwa, mun gode Allah. Aikin da Ibn Saud ya fara babu shakka an gashi ɗimbin jakunkuna. Wannan gini malam ya fi gaban kwatanci. Ga injin sukutum na lantarki shi ke bai masallacin haske. Ga ɗakin injin can yana aiki dare da rana. Put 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 put. Ma'aikata da rana da yawa na kan gansu a kan bisa ginin masallacin suna ta aiki. Ana gina waɗansu dogayen hasumiyoyi guda biyu masu bisan gaske. Akwai waɗansu hasumiyoyin biyu da can musamman wadda take jikin raular manzo tsira sallallahu alaihi wasallama. Idan dai malam ya yarda in bar bayanin wannan mashahurin masallaci haka don gudun kada in faɗi wani abin da ba daidai ba. Na dai sha buga muku hotonsa, yanzu ma ga wannan a ƙara ganinsa. Allah ya ba mu albarkacinsa, ya ba mu albarkacin waɗanda ke cikinsa, ya ba mu albarkacin waɗanda duka suka taɓa sallah a cikinsa da masu yi yanzu. Wato kafin mu tashi daga Madina, lallai zai fi kyau ɗan ambata yadda na ga Madina. Gari ne shi babba ba kuwa ƙarami ba, yana da rairayi, yana cike da gidaje ginin da ko da yake an fara gini irin na zamani. Akwai hotel biyu da na sani. Shi kansa babban masallacin Madina dukkan gine-ginen da ke jikinsa an buge su, yanzu shi kaɗai ke tsaye, babu makwabci manne da shi. Kasuwar Madina kamar yadda na faɗa ƙarama ce, ga rumfunanta rufe kowace da ƙyaurenta. In mai ita zai tafi sai ya kulle, in ya ga dama ya bar ta buɗe, ko allurarsa ba za ta yi ciwon kai ba. Gama kuwa alhamdulillahi Madina birni ne amintacce, babu sace-sace a nan. Ga su da tashar mota da 'yan kantuna a bakin kasuwa, ga kayayyaki amma yawanci na Amurka ne a kasuwa da kantuna. Ga wuraren cin abinci, ga wuraren shan ti ko lemo ko Coca-Cola ko Pepsi Cola, amma ba za ka taɓa ganin wani abin sha irin wanda musulunci ya hana ba. Allah ya kiyaye. Titin Madina matsatse ne ainihin. Kowane titi a kowane gefe nasa zaka ga ƙananan shaguna ana sayar da abubuwa iri-iri, har akwai wurin zama a sha irin tabar nan tasu wadda ake zuba ruwa a cikinta a yi ta hurawa. Har ni har shan taba ta wannan kan tafi ƙarfi na, ko hayaƙinta sai in ji na so ya juya mini kai. Wato mutanen Madina mutane ne na kirki matuƙa, suna da girmama baƙo, ba su da fushi, ko da za ka yi musu abin fushin wanda duk ka nemi taimakonsa da hanzari zai yi maka in dai yana iyawa. Wannan gari ga alama gwamnatin Sa'udu ta tayar da gyaransa ƙwarai. Akwai gaggan motoci suna ta baje tuddai da tsofaffin gidaje suna buɗe titi. Akwai wata mota da na gani wadda ban taɓa ganin irin ta ba, ruwa take yawon fesawa cikin gari domin kwantar da kura. A kullum ina zagawa 'yan shagunan nan, wani sa'in kallo, wani lokaci kuma ciniki. Na saba da mutane da yawa. Mutum na zuwa wani wurin sai ka ji ya haj ga shayi ko gahawa, suna dai da karamci ainun. A kasuwa ma sai a baka shayi ko gahawa, ba lallai sai ka sayi wani abu ba. Mazansu da matansu yawancinsu a masallaci ko duka suke sallolin nan biyar. Don haka a lokacin kowace sallah dubban mutane sukan cika har a rasa fili amma kare harabar masallacin. Ranar 6 ga watan Yulin 1956, Juma'a, ni da wani abokina ana kiransa Alhaji Alu, mutumin ƙasar Gwandu ne, amma ya shekaru zaune a Madina.
Akwai ko nasaba tsakaninsa da Alhaji Muhammadu Bello, magajin garin Gwandu. Sai muka je kasuwa. Daga can muka ƙarasa ofishin jirgin sama, sai ma'aikatan wurin suka ce bayan sallar Juma'a za ku tashi zuwa Jidda. Da jin wannan sai muka garzayo masauki, na shaidawa abokan tafiyata. Nan da nan muka kintsa kaya. Waɗansu mu sun sayi giwayen akwatuna, ni kuma tare da waɗansu mu mun sayi jakunkuna domin kayanmu. Waɗansu jakunkunan tun a wajen cusa kaya suka fara barkewa. Tawa dai mai sa'ar ta sai a Makka ta barke. Muna ƙara shiri sai muka yi wanka da nufin yin umra, sa'an nan muka shiga harami. Dukkanmu tumattu'i za mu yi, kowanne ɗaure da zani ya kuma yafa wani, sai takalma faɗi iyaka kenan. Abin da ke da wuya a wurin namiji lallai shine a ce ya ɗaura zani babu fito a ƙarƙashi ko kamfai. Tilas kuwa haka mutum zai yi, kowane ne shi, tun daga kan Sa'ud har ƙasa, tun daga kan firimiya, kowane firimiya fa nake nufi, kada wani mai tsegumi ya garzaya wurin Sardauna ya ce masa, kaji Alhaji Abdulkadir Makama yana yi da kai, ko da yake shi ma haka na gani shi, gama ya je Makka bana har kowa da kowa. Wanda zai yi aikin hajji shigar da yake nan. Akwai wani abu da na ganin yakan damu maza, shine wurin da za su ɓoye kuɗinsu. A wurinmu mutanen Imamu na Malik ba yarda mutum ya ɗora komai akan haraminsa ba. Waɗansu sukan sai wata jaka mai dogon maratayi su zuba kuɗinsu da 'yan waɗansu abubuwan da ba za su iya rabuwa da su ba, sai su rataya ta, sa'an nan su yafa mayafinsu. Waɗansu kuwa wani makeken bel na fata ko roba sukan sanya, yana da ado iri-iri a jikinsa, yana kuwa da aljifai da dama. A wurin ɓoye takardun kuɗi akwai na sa sulalla da sauran canji, shi ma a can ƙasa mutum yakan ɗaura, sa'an nan ya ɗaura zaninsa a bisa, ya kawo mayafin ya lulluɓe. Da jakar da bel ɗin duka na sayi su, amma da shiga harami ta zo ban yi amfani da ko ɗaya ba. Cikin harami muka je sallar Juma'a. Ga alama nan mu masu tashi zuwa Jidda muna da yawa. Ko ina mutum ya duba zai ga jama'a da dama cikin harami. Mata kan su ba su tuttuɓewa yadda maza kan yi, hujjar kuwa a fili take. Amma dai kamar maza, komai nasu yakan zama na farar tufa ne, sai a rufe ko ina ruf yadda mutum ba zai iya gane kyawun mace ko muninta ba, tunda babu abin da mutum zai gani nata. Da ƙara sallar Juma'a muka koma masauki, muka ji kayanmu zuwa ofishin jirgin sama a bakin kasuwa. Rana kan ba a magana, mun shiga laimomi muna yarfa gumi. Muna isa sai wani ya faɗa mu da sababi. Kun makara, tun a jirgin farko muke so ku tashi, yanzu sai jirgi na biyu. Ba don ya ce yanzu sai jirgi na biyu ba, lalle da mun ce muna cikin farin ciki, domin kuwa muna son mu ƙara waɗansu kwanakin a Madina. Amma mutanen nan suka ƙeƙasa ƙasa suka ce la, Juma'a za ku tashi. Aka karɓi waɗansu 'yan riyalai a hannunmu, kuɗin abu kaza da abu kaza, ƙasa ce wato wadda komai kuɗi ne. Sa'an nan aka zuba kayanmu a mota, muna tsammani an gama kenan, ashe da saura. Sai mai masaukin ya zo gare ni, ya Hajji Abdulkadir, kuɗin izinin tashin bas. Na ce wace bas? Ya ce wanda kuke ciki. Ai sai a sami ɗan wani abu a baiwa mai bas izinin tashi, domin ku samu ku tafi da sauri. Sai na kule. Can na tuna ba a fushi cikin sha'anin hajji. Na ce nawa za mu bayar? Ya ce ko da riyal 2 ne ai sai a yi da haƙuri. Mu dai ladan ai muke duba ba kuɗin ba. Wato riyal 2 nan da ya ce, misalin mutum ya ce esle huɗu kenan. Amma kamar yadda ya ce, ladan abin muke duba shine ko abin dubawa, domin mun amince komai mutum ya kashe a cikin wannan aiki, lada Ubangiji maɗaukaki zai ninninka masa. Nan da nan muka haɗa kan riyal 2 muka miƙa masa. Can sai wani saurayi, ina tsammani na girme masa matuƙa, yana ‘yan leƙe-leƙe, ashe shine izinin tashin bas. Ya ce da direba ƙuddam ma'asalam ya hujjaji. Ai shi kenan direba ya tayar da wuta muka nufi filin jirgin sama. Jirgin bai iso ba, nan muka yi sallar la'asar a ofishin filin. Wani ɗan tsoho dogo yana riƙe da ɗan kantin wurin na cin abinci. Ya ce da yaransa, ku raba musu ruwa fi sabil. Wato kalmar nan sabil an taƙaice fi sabilillahi ne.
Jirginmu ya zo muka tashi. Muna cikin harami da niyyar umra. Niyyar ta ita ce Allahumma inni uridu umrata fayassir ha li wa taqabbal minni. Tun daga ɗaukar niyyar mu bini bini muna karanta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Jirgi na tafiya da mu muna ta jan wannan, kowa shi yake ta ja. Da lasar lis muka isa Jidda, muka kwashi kaya zuwa masaukin mu na da gidan marigayi Alhaji Abdin Zagi. Rannan muka kwana cikin haramin mu domin ba mu da ikon tuɓewa sai mun isa Makka. Mun je Alharam, mun yi ɗawafin ɗakin Ka'aba, mun yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Tun kafin mu tafi Madina mun bar yawancin kayan mu a hannun mutumin da ake nan da ke riƙe da gidan marigayi Alhaji Abdin Zagi. Ana kiransa Adam. Wani babarbare ne wanda ke aikin share-share a banki. Muna zuwa ya ce, barka na, ga kayan ku. A tun da kuka tafi ni kuma na daina kwana gidana. Nan gidan nake kwana domin gudun gobara. Adam ya ce an yi wata gobara a gidajen makwabta, wuta kuwa ta yi barna. Alhamdulillahi dukkan mu kowa ya samu kayansa daidai.